Abin da zan ce muku, Allah ya muku albarka. Kuma ku kula da matayenku, in suka yi muku abu ku yaba musu. Wannan shine yake kawo danƙon zumunci a aure. Saboda ma'aiki ya tabbatar da cewa lalle lalle ba mata kulawa. Eh, a sai musu kayan kwalliya, a sa su dariya, a nishaɗantar da su. Eh, to ai sai ka ga abubuwa sun daidaita. Especially ma ɓangaren ka. Kai ma ya zama cewa an yi haka.
Gaskiya.
Eh, ku kuma da Allah a dinga zuwa ana ɗaukan darasi. Tunda ku ba ku zo wannan matakin da za a yi muku wannan abu.
Ya Allah.
Kana nufin malam duk lokacin da matarka ta yi kwalliya ka kalle ta ka ce ta yi kyau, ko ma ba ta yi kwalliyar ba?
Ai tana yi.
Da ta yi girki ka ce ta yi ya yi daɗi cikin gida.
Za ka samu lada.
Insha Allah.
Za ka samu lada.
Kuma baka san wani abu ba. Tunda Allah ya yi ni har ya ban lokacin da na yi aure, ban taɓa ganin macen da ta yi min a waje sama da matata ba.
Ka kai kai sa.
Kuma dama an ce a rayuwa ma gabaki ɗayanta in ka rasa mai gaya ma gaskiya, to fa kai taka ta zo ƙarshe.
To kaga wannan karatun naka ya sa na ƙara gano na ba cikin rayuwa. Kuma insha Allahu ne za a same ni mai koyi da abin da annabi ya faɗa akan sabga ta magana ta aure. Insha Allah. Aya ka.
Ai mu dama an samar da mu ne don mu faɗi gaskiya. An ce malamai magada annaba.
Wannan gaskiya
To mu ne magada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai za ka dai
Allah saka da alkhairi.
A ba ni ba ai ni gidan ma za ni yanzu.
Gidan za ka?
Eh, zan je gidan aka rabu kan dawo.
To sai
Eh.
Ni din ma yanzu zan to na ga nema ake a kira magariba.
To mu tafi masallaci.
Nema ake a kira magariba.
Salamu alaikum. A'a. Allah ba ruwansa idan Allah ya tashi azurta ka a duniya. Bismillahir rahmanir rahim. Sai i baka mata ta gari. I baka wadda za ta zama farin cikin ka, i zama kuma ta yi maka makin ɗin jatuma. Ta yi maka makin ɗin yan uwa, brothers kenan. Kin san wani lokaci ina ɗana turanci. I will ƙoƙarin demonstration. Madan kenan. Ai ni ina da tabbacin cewar tunda Ubangiji Allah ya sa na same ki, to ni fa na fa kure lamba. Kin san wani abu? Yau ɗin nan ina shigowa da na hango ki sai na ga kamar wata ya fito din na irin ya raba ya kai 15.
Allah.
Kin yi kyan daban. Kai! Allah sa da yau kin yi abinci.
An yi mai kyau ma.
Kafan abincin nan yunwa nake ji. Ah, taɓi zan. Ai yau ɗin nan ina gaya miki. Ah! Da kai amma fa malamin nan kai basira. Akwai hikima gurin malamin nan wallahi. Haka yanzu shike nan na ƙarasa gyara wasana. Na yanzu. Yafa. A'a. Yau ki ce abin na irin na mutanen da muka zan gwada. Iko sai lillahi. Ce za ka ci abinci a sa maka waƙa soga Nijar. Wannan wadda take cewa ɗan kwali ga waƙar ɗan kwali. Allah na ga muku ka samu Barmani Coge. Waƙar Barmani Coge wadda ta yi dab da za ta rasu. Kin san wani abu? Tun da nake ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan abincin da kika yi bai.
Wani abincin?
Wannan.
Wani abincin?
Ƙwarai kuwa.
To bani, bani, bani. Tsaban munafurci, kullum sai na dafa maka abinci a cikin gidan da baka taɓa cewa yayi daɗi ba, sai na makota zaka ce yayi daɗi?
A wannan ɗin a makota kika karɓo shi?
Ban sani ba. To ka gama cin abinci sai ka fita can waje ka je ka nemi wani ka ci.
Ce ban gyara ɗaya ba na lalata 10. To, karatu ne ba za ka ta karatu ba. Hala kin daure kin ban abincin nan wallahi na.